Inda ka je ka tadda babban masallaci na masu ƙarya sunna, to za ka tadda an yi shaguna kawai na bokan zamani.
Ƙwarai kuwa.
Eh, boka ne na zamani kawai lafiyayye, saboda ciki zaka ga ga hayaki can, shi ma boka ba yana bada hayaki ba?
Yana bada.
To shi ma nan gaya ga hayaki cikin shago, amma an yi wayo, an mashi silin, an yi rubutu, an sa Larabci, sai aka ce shi wannan hayaki ne.
Da shayi.
Ah, shi ma can boka ba itatuwa ne yake bada hayaki ba?
Ƙwarai kuwa.
Boka ne da wayo, koran wasu suka yi suka kawo nasu.
Ga hotunan shaidanu kuma.
Ana nan kuma sai kaga an yi hotuna kawai irin wai hoton aljani ne ya buɗe haƙuri. Kai ka taɓa ganin aljani ne? To ya kai hoton shi?
Wallahi.
Dare ne wayo. Allah ya gaya mana cewa innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahum.
Ƙwarai ku.
Ba ku ganin su, suke ganin ku. To tunda ku ba ku ganin su, ya kai hoton su ya ustaz?
Gaskiya ne.
Kawai sai a yi hoton wasu haƙora, a yi hoton wasu kunnuwa, a yi haka, a zaro idanuwa, sai a ce hoton shaidan ne, sai a liƙa jikin abun hayaƙi a bakin masallacin masu ƙarya suna kuma sun kori bokaye.
Kuma shi asibiti zai da ya samu
Eh, shi da ya samu matsala a larama, yana samun matsala da shi da 'ya'yan shi, ba inda za su sai asibiti, renin wayo ne.
Yana da fayil ko ina.
Eh, duk inda ka je zaka ga sunan shi da sunan 'ya'yan shi a can asibiti na gaskiya da gaskiya. A auna shi a komi. Kuma ana iya zuwa wata rana ma a ce wallahi da yake bai ji daɗi ba yana asibiti. Kai kuma ka tsaya kana jiran shi ya dawo saboda kai sakare ne ya baka magani.
Ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa.
Billahi allazi la ilaha illa huwa. To duk shagunan masu ƙarya suna, billahi azimi, wannan masallatan da zaka ga sun jera shaguna, duk inda ka leka zaka ga an yi daga irin su habbatu sauda ne, su ma'u zamzam, su wannan hayakin, su ma'u kal, su wace shegantaka, kawai kaya ne na bokanci lahiyayye na zamani. Da bokan da muka sani ai zaka ga ya sa gashi ne saman kanshi ko ya sa layu, ya sa kaza.
Ƙwarai kuwa.
To yanzu ustaz zaka tada kawai ya tsehe geme, ya naɗe wando, ga aswaki yana riƙe, amma boka ne, billahi lazi.
Haka yake.
Wallahi tallahi boka ne. Duk kare. To ai zaka ga mata sun taru suna musu layi, shi wa zai bada maganin mallaka a cikin wannan shagon.
Ƙwarai kuwa.
Zai bada wani abu ya ce mace ta matsa wai can ga gabanta. Kai yanzu saboda Allah ustaz, mata mutane zaka miƙa wani abu ka ce ta matsa shi, ta matsa ina to?
A shagon rukiya.
Eh? Kuma gashi an zo ana ruqiya Alaramma.
Ai.
Wai ruqiya wai shine za a zannar da mutum fa. Kuma idan ka tara mutum 50 masu wannan jinya wanda za a ce aljani ya shiga cikin jikinsu, to sai ka tadda cikin 50 ɗin nan 45 duk mata ne.
Duk mata ne.
To haka su maza ba su yi. Yanzu asibiti na gaskiya in ka je ba za ka tadda ga majinyata maza ga majinyata mata ba? To me yasa shi wannan abin da za a ce ruqiya mace ke yi? Hmm? Kawai ka kai ɗiya ka koma ta ka kai ma wani garsa ƙiƙin ƙato ya daƙume ta, wai ya riƙe ta, wai aljanu ne suka taso. Su ma kuma mata ka san akwai ta ɓera ɓari.
A ƙwarai kuwa.
Duk shirin wannan ƙarerayin da mace za ga an shirya wannan abun, kuma ƙarya take yi.
Ƙarya take.
Saboda idan tana da wata buƙata ne, in ta san in ta faɗi maka ba za ka yadda ba, to sai ta goya da cewa tana da aljanu. Da an zo ana mata karatu kawai ta kama wannan rikicin, kawai ta nuna aljanu gare ta can, wai aka riƙa magana, wai aljanin ne ke magana. Da an ce to me matsala ki, sai ta ce wannan matar da yake nema ba a biya arzikin shi ba ce.
Sako ya isa.
Wato na yi farin ciki sosai da wannan abun da ya faru na jami'an nan na Bauchi, na wannan profesan da ya ce in aka saki aka ba 'yan Tijjaniya wuri, to ya aji limanci.
Bauchi.
Sannan kuma ya ce ba zai ƙara ba wani bayani da za a yi mashi, kawai sai dai in a anshe wannan wurin. Sannan kuma aka ce to a ba su dama mana su riƙa yin wazifa. Ya ce shi ma a'a. Wato shi inda wannan abun ya kawo ya zama Mamman farin ciki shine abun da nake faɗi na cewa mamaya suke yi, so suke su yi ma kowa ritaya. Gaskiya ta ce ta fito fili.
Haka yake.
Saboda ai na faɗi abun, wani yana iya ganin shi masoyin shi ne, ya tsammanin sharri ne nake masu, ko ba haka ba?
Tabbas.
Kuma daga cikin maganganun da suke yi, suna nuna duk wata aƙida da ba tasu ba, to sun ce mai ita bai da bambanci da dabba. Bari ka ji bayanin da suka yi. Eh, ka saurari bayanin har zuwa ƙarshe. Daga ƙarshe suka kawo cewa duk wanda ba aƙida su yake, in ba ƙungiyar su yake ba, to tunanin shi bai da bambanci da dabba. Saurari ka ji don Allah. Bismillah.
Zai zama abun kunya jami'ar da take gudana akan ilimi da sunna, a zo kuma a ga yau gashi an zo an shimfiɗa farin kyalle an kewaye ana zikiri a cikin jami'a. A tambaya a ce jami'a ya muka ga ana wannan, ya ce wane ne ya kago shi, biɗa ce a cikin jami'a.
Ka gani.
Kuma takaitar masallatan jami'a akan abin da yake na sunna kaɗai sai ta sa sai suke cewa an bawa 'yan izala. Wato tsayuwa akan sunnar da gwadabin ilimi gurin gudanar da addini a jami'a wai shine izala. Ya ne ba izala ba?
A buɗe wa 'yan bidi'a ƙofa.
Wato dai
Ko a ce yau maulidi ake a cikin jami'a.
Malam, abin da nake so na ba wa su 'yan
Akwai wanda ya ce ma har 'yan Shi'a ma ya kamata a ba su dama a jami'a. To kaga sai muzahara kuma.
Kaga muzahara. Wato su
Wallahi shi yasa malam zaka ji farkon magana ta na Na ce ƙwaƙwalwa ɗan bidi'a da ƙwaƙwalwa akuya ba bambanci ba.
faɗa. Ce wallahi. Wallahi tallahi.
Tunaninsu ba irin tunanin mutane suke ba, na dabbobi suke.
Sannan kuma
Don Allah ka saurari wannan magana. Duk wannan kurin da ka je na cewa sunna sunna, a Qur'ani fa ba inda aka ce shi addinin Musulunci sunan shi sunna.
Gaskiya.
Ƙarya ce fa kawai, ƙirƙirar sunan ne aka yi. Wani wuri dai a ce sunnatun nabi.
Babu.
Ba a taɓa yin wannan magana ba. Duk wannan kalmar da zaka ji an ce ahlus sunna, to ita wannan kalma a ce ahlus sunna babu ita fa a cikin Qur'ani, Allah bai taɓa maganar ta ba. Sunan addinin Allah Musulunci, sunan manzon da Allah ya aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sunan littafin da aka aiko sunan shi Qur'ani. Iyakan maganar nan kenan, fa aminu billahi.
فآمنوا بالله ورسوله والنور الذي أنزلنا.
Fa aminu billahi wa rasulihi wan nuril ladzi anzalna. Allah, Annabi, Qur'ani shine Musulunci kawai.
Gaskiya ne.
Amma duk wannan kalmar da zaka ga sun cika baki suna bayani suna ahlus sunna akan sunna, kalmar ahlus sunna wala babu ita cikin Qur'ani sam sam.
Ba.
Har sahabbai suka yi suka kare, manzo Allah ya kare rayuwar shi. Zan tambaye ka, kai ka taba ji ka ce masa sahabbai sunan sa ahlus sunna? Suna ne ba aka kirkira.
Haka ne.
Kuma shi kafirci shi kuma wanda in ba musulmi bane baka yadda ba sunanka kafiri ko, to shi yanzu shine suka raɗa ma suna abun biɗa. Ita ma wannan kalmar biɗa ba inda aka ce wanda ya laifi kaza suna abun biɗa. Kawai sun canza ma sunan Musulunci suna, shi ma laifin sun canza mai suna, sun ce biɗa. Da haka yanzu da an ce ma dan biɗa ma sai ka riƙa ganin amma wanda mugun illa, ba inda Allah ya wannan maganar.
Gaskiya ne.
Kuma yanzu da sun ce dan biɗa suna nufin sun cire ka a cikin addinin Musulunci, sun cire ka daga cikin mutanen kirki, sun jefa ka layin kafirai. To wannan yana nuna iyayenmu yan ɗariƙa so suke su yi masu ritaya kwata-kwata. Shi yasa tun da kuka bari suka kame jami'a, to yanzu an riga an warka, an gane duk wani wuri da aka ga suna da wani foundation ta hanyar karantarwa za a miƙe a jawo hankali. Su iyayenmu yan ɗariƙa abinda suka iya dattawa ne, haƙuri suka sani da kwantar da kai, da an yi magana kawai sai dai su yi hawaye.
Gaskiya ne.
A zage su, a ci musu mutunci, a zo garin su a yi wa'azi, a yi masu abin da aka ga dama tun lokacin da wannan ƙungiyar ta shigo. To yanzu haƙƙin da ke kan matasa shine su tashi tsaye da karatu da shiga jami'o'i suna makaranta da kuma jajircewa wajen faɗar gaskiya, da kuma duk abin da za a yi a bi doka ta gwamnati, kar a yadda a yi wani abu na hatsaniya dama ba ku yi wannan sunan ba.
Gaskiya ne.
Ina fata an gane.
Gaskiya ne.
Don haka duk mutumin da ya zama haƙurin shi ya yi yawa, to za a take shi ne a daina jin labarin shi. Ba a ce kakkai haƙuri ba, amma ka yi haƙuri irin wanda ba zai sa ka koma kuma koma baya ba.
Na cutarwa.
Kakka bari ka cutar da kanka. Yanzu zan tambaye ka, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shin da kora ta kai bango ya zama an zo ana yaƙa su, Allah bai ba su dama ya ce kuma da martani ba?
Kwarai ko.
To da haka yanzu hanyoyin duk da ake bi na doka a kwato inci, sai a bi wannan hanyoyi. Ba waɗanda bamu da su a ƙasar nan, kawai abin da su 'yan ɗariƙa ba su da shi shige-shige.
Gaskiya ne.
Amma ba irin manyan mutane da ba su da su.
Kwarai ko.
Amma irin shige-shigen nan kutsa-kutsa ke ba su da. Don haka yanzu abin da ke akwai, duk wani abu da ake nema a hukumance a tsara a bi ta hanyar doka, ya zama kuna da damar da cikin jami'a za ku buɗe masallaci ku. Kuma yanzu wannan masallacin cikin biyu ne. Ai ana ganin warewa bata dace a yi wani ba ko? To a bada dama a yi wazifa. Shikenan.
Kwarai ko.
Kar a ware din, amma kuma a bada dama a yi wazifa. Wannan shine. Tunda duk ciki ba wanda zai ce nan gidan gadon su ne.
Babu.
Ba abu bane na gwamnati. To gwamnati ta kowa ce. Shin cikin jami'an nan gabaki ɗaya duk wanda ka gani bai da ƙuri'a?
Yana da ita.
Baban shi da ya aiko shi makaranta bai da ƙuri'a?
Yana da ita.
To ya kai dalilin kai ɗan ƙasa ne kana da ƙuri'a sai ya zama kana da dama, amma wannan shi ma ɗan ƙasa ne ya jefa ƙuri'a da shi aka yi zaɓe, amma kuma shi bai da dama.
Gaskiya ne.
An taɓa yin haka? Saboda ka wannan abin dole da saken. Yan uwa yan ɗariƙa, dole kowa ya tashi tsaye ya iya abin da yake iya yi na wayar da kan al'umma.
Gaskiya ne.
Muna fata Allah shi taimake mu.
Amin.
Mu aje wannan.